अल्लाह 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 अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। चंदा भी बोले अल्लाह, तारे भी बोले अल्लाह, हर ज़र्रा बोले अल्लाह, सारे ही बोले अल्लाह। पढ़ते पढ़ते यूं नींद आ जाए, ख्वाब में भी हम पढ़ते जाएं। अल्लाह अल्लाह।
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Rumfashi. Barkanku da kallon wannan tasha Nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha Nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna daga Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta Nasiha gare mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shu'aib. An haife ni a Rijiyar Zaki. Ci gaba da kallon tashar Nasiha gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo wannan rana, ranar Laraba. Laraba ne ko? 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, miladiya ta 2021, a wannan majalisi namu na wannan masallaci na Umar bin Al-Khattab da muke tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Idan ba manta ba, yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, yanda muka karanta ayoyi na wanda suke haramta wasu mata wanda suka haramta a aure su. Mun yi kwana biyu mana karanta wannan sura duba da faɗinta, muka taƙaita bayanin nuka akan wannan sura mai albarka. To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah a yau za mu ɗora akan wasu daga cikin mata wanda Allah maɗaukin sarki ya ƙara nuna cewa haramun ne a aure su, sai dai wanda za a faɗa da wasu ƙa'idoji da za a faɗa da za mu ji a cikin wannan sura ko aya mai albarka. Za mu tashi akan aya ta 24 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مصافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukin sarki yake cewa Wal musanatu minan nisa, bayan an lissafo matan da suka haramta a aure su, mun karanta su ɗaya bayan ɗaya da bayanin su, sai Allah ya ce wal musanatu minan nisa, da wanda suke katangaggu daga cikin mata, matan da suke masu aure, haramun ne ku aure su, aure akan aure kenan. Illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da daman ku ta mallaka na bayi lokacin da ake yaƙi, aka je aka ribato wasu mata, to wannan ko suna da aure, in ya zamto rabanka ya faɗa akan wannan matar, to ya halatta a wannan lokaci ka kusance ta, ana baka ita, to wannan auren nata ya rushe. Ayyamul harb kenan, ranakun da ake yaƙi, aka yi ganima, aka ribato wasu mata daga ciki, to wannan ba laifi ba ne, ko suna da aure a da za ku iya kusanta su. To shine illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da daman ku ya mallaka na bayi. Kitaballahi alaikum, wannan shine abin da Allah ya rubuta a gare ku, ma'ana ya wajabta a gare ku. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta abin da yake kuma bayan haka a gare ku, kuma bayan waɗannan matan da aka ce wal musanatu din minan nisa'i, da kuma wanda suke illa ma malakat aymanukum, kuma bayan waɗannan din ma matan da ba a lissafa su a cikin waɗancan matan da muka karanta ba, to wa uhilla lakum ma wara'a zalikum kenan, ya halatta a gare ku kuma bayan mata bayan waɗannan ɗin, an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyoyinku, ma'ana ku nemi auren su kenan ta hanyar biyan sadaki ku auri wannan matan. Muhsinina, wanda suke katangagu kamammu, gaira musafihina, ba mazinata ba, ba waɗanda suke yin zina ba. Famastamta'tum bihi minhunna, duk wani jin daɗi da za ku yi da su, su waɗannan matan, ko duk wani jin daɗi da kuka yi da su, fa'atuhunna ujurahunna fariida, ku ba su ladan su wanda yake na farilla. Ladan su na farilla shine sadaki. Jin daɗin da za ku da wannan mata, aka ce ko da misali ka auri mace, bayan ka aure ta ka kusance ta su ɗaya, to ta cinye sadakinta. Famastamta'tum bi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida, dalilin wannan istimta'i da kai da ita, to ta cinye sadakinta. To shine famastamta'tum bihi minhunna, duk wani jin daɗi da kuka yi da su, fa'atuhunna ujurahunna fariida, ku ba su ladaddakin su wanda yake na farilla. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil fariida, babu laifi a gare ku cikin abin da kuka yarjejeniya da shi bayan farilla din, bayan sadaki na farilla da aka fallanta. To sai wannan matar taka ta ce to ga wani abu daga ciki, ko na yafe maka kaza a cikin abin da zaka bani na sadaki, ko kuma a'a zan ƙara miki wani abu akan sadakin da na yi niyyar da zan baki. To shine wala juna alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil fariida, inna Allaha kana aliman hakima. Haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya kasance masani ne kuma mai hikima a cikin dukkan abubuwan da yake aikatawa. To bayan Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan cewa wal musanatu minan nisa'i, abin da ake nufi da muhsanat su ne wanda suka zamto ma'abota mata, ma'abota mazaji, wanda suke da mazaje, wanda suka zamto muharramat kenan, sai dai wanda daman ku ta mallaka ta hanyar ribatowa ta yaƙi a ƙasar da ake yaƙi, to shine illa ma malakat aymanukum, abin da kuka ribato a ƙasashen da kuka cin musu da yaƙi, kuka samu nasara a kansu, kuka ganima, kuka ribato matansu, to shine illa ma malakat aymanukum. Irin waɗannan ba laifi, sun zamto halali a gare ku kenan. Idan ya zamto rabon da za a yi ya faɗa a naka, mace ta faɗa a cikin rabonka, to ya halatta wannan matar halali ce a gare ka, ko da tana da miji kafin wannan lokacin. To shine illa ma malakat aymanukum. Sannan hadisi ya tabbata, hadisin da aka rawaito daga Ibnu Abdul Hakam, wanda ya rawaito shi daga Malik, yake cewa Ibnu Ashhab shi ma ya faɗa, yake cewa yadullu alaihi ma rawahu Muslim, yana nuna abin da Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihinsa, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Hunain ya aika wata runduna zuwa Audas. Saboda haka sai suka haɗu da maƙiya a wannan lokaci, suka yi ma'ana yaƙi tsakaninsu da abokan gabansu. Saboda haka sai suka samu nasara akan abokan gaba, suka samo ganima da kuma ribatar, ma'ana riba yaƙi, aka ribato wasu mata a wannan lokaci. Sai wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci suka ji su suna ganin kamar laifi ne su kusanci waɗannan matan da aka ribato a wannan yaƙin. Dalilin me? Suna da mazaje mushrikai. Sai Allah ya saukar da wannan aya da aka ce wal musanati minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, da matan da suke masu mazaji daga cikin mata, sai dai wanda daman ku ta mallaka wanda aka ribato a wajen yaƙi. To wannan ba laifi ba ne don kun kusanci irin waɗannan mata, saboda fahuna lakum halalu, su wannan halali ne a gare ku, sun zamto halal a gare ku dalilin wannan. An gane ku? Saboda me? A lokacin da suka gama iddarsu ta wannan lokaci ya zo a da aka ce illa ma malakat yaminuk ko aymanukum, a rawaito daga Abu Hanifa da ashabunsa, ashabuhu kenan, da Shafi'i da Ahmad da Ishaq da Abu Saur. Wannan hadisi ne suka ce wa huwa sahihu insha Allah. Wannan magana din kenan, illa ma malakat aymanukum, su ne matan da suka zamto an ribato su a wajen yaƙi. Sai aka ce waqtalafu fi istibra'iha bima za yakun. Sun yi a malamai sun ƙara wa juna ilimi akan a matan da ya kamata ko kuma istibra'in irin waɗannan mata ya kamata su yi istibra'i. Istibra'i shine mace ta yi istibra'i ta a ga cikinta ba komai kenan, ko a tabbatar ba ta ɗau ciki ba. To irin waɗannan mata da aka ribato su, ya ya kamata a ma'ana a aure su ko a kusance su? Wasu daga cikin malamai suka ce sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sanya wannan mata su yi istibra'i da haila guda ɗaya, kamar yadda aka rawaito hakan daga Abi Sa'idin al-Khudri cikin waɗanda aka ribato ɗin nan a wancan yaƙi na Audas da muka karanta ɗazu, yake cewa sabon suke cewa kada ku kusanci dukkan macen da take mai ciki a cikinsu har sai ta haihu. Sannan mata wanda suke normal marasa ciki su kuma har sai sun yi haila, har sai sun yi haila. To shine wannan zai nuna alamar cewa ba komai a cikinsu. To kaga ashe iftilaɗin nasaba ba a so macen da take da ciki wani ya sake kusantarsa, ya haɗa maniyarsa da na wani kenan. To shi yasa ba a kusantar matar da take mai ciki har sai ta haihu. Ko da wanda aka ribato a lokacin yaƙi ne, ba za a kusance su ba har sai sun haihu, sun gama jinin haihuwa. Idan kuma wacce ba ta da ciki ce, sai an bari ta yi jini guda ɗaya, an tabbatar an gani cewa ashe ba ta da ciki, shine istibra'i. In ta haila guda ɗaya ba ta da ciki a jikinta kenan. Sannan dukkanin yawancin malamai suna ganin cewa istibra'in wannan matar ita ce wacce ba ta da miji, za ta yi istibra'i da haila guda ɗaya. An rawaito daga arwaya daga Ikrima ya ce annal marada bil aya zawatul azwaj kenan, da aka ce wal musanat, su ne mata wanda suke masu mazaje, wanda suna da mazaje. To sun zamto haramun a gare ku irin waɗannan matan da suke da mazaje, sai dai wanda mutum ya siyo ta a matsayin baiwarsa kuma tana da aure. To a wannan lokaci idan ya siyo ta, dalilin siyo ta wannan shine sakinta, an saki wancan mijin kenan. In ka siyo baiwa, idan ka sake ta, to a matsayin kaman ka sake ta ne, mijinta wancan auren ya lalace tsakanin shi da ita. Sannan A sadaki da za a bata shine sakin wancan mijin nata na farko. Sannan kuma wannan mata a wa'an turisu kenan da laƙuha wa tatliqu zawji almasbiya. Aka ce dukkan waɗannan abubuwa dalilin wannan siyan da kai na baiwa, ko da tana da aure, zai zamto ya lalata aurenta na farko kenan. Yanzu mijinta na farko shi ya halatta a gare ta. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, su ne matan da suke da aure daga cikin musulmai, in ji wasu malama, hamma da wanda suke ba mushrikai ɗin, to duk yana ɗauka. Ali bin Abi Talib ya ce su ne matan da suke masu aure daga cikin mushrikai, kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, hadisin Sa'id bin Musayyib kenan, ya ce wal musanati minan nisa su ne matan da suke masu aure. Wannan yana komawa zuwa ga cewa Allah maɗaukin sarki ya haramta yin zina kenan. Wa yarji'u zalika ila anna Allah harrama zina. Suka ce a wannan aya hujja ce da take nuna yin zina, saboda Allah ya ce wal musanatu minan nisa, da katangaggun mata wanda suke masu aure, ko kuma ma wanda ba su da auren amma katangaggu ne, ba sa yin zina. Wasu malaman suka ce a wannan aya ana nufin matan da suke wanda suke a fa'if kenan, kamammu, suke kamewa. Dukkan matan da suka zamto kamammu to haramun ne a kusance su. Wa albasahunna ismul ihsan kenan, man kana min hunna zati zawjin aw ghayr zati zawjin. Ana cewa mata wanda suke musanat masu mazaje, ko kuma a'a wanda ma ba su da mazaje amma katangagu ne, sun katange kansu daga alfasha da zina, to sai a ce musu musanat. Sai Allah ya ce illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da daman ku ya mallaka. Aka ce abin da ake nufi illa ma malakat aymanukum, abin da daman ku ta mallaka shine ta hanyar siyo wannan matan. A lokacin da ake da bayi kenan, mutum ya je ya siyo baiwa, to kaga ta halatta a gare shi. Ko kuma mai ta aure, hanyar siyowa wannan kai aure, mutum ya je ya auri mace, kaga ai ya biya sadaki, kaga ta halatta a gare shi, ya zamto ya mallaki ikonta kenan a wannan lokacin da ya aure ta, tana ƙarƙashin kulawarsa a matsayinta na matarsa, shi kuma mijinta. To shine illa ma malakat aymanukum, kuna mallakar wannan ismatuhunna kenan, su wannan matan kamewarsu. Sannan kuma yana ɗaukar da aka ce illa ma malakat aymanukum, kuna mallakar wannan kamewar tasu ta hanyar aurensu da kuka yi, ko kuma a'a kuna mallakar abin da yake wuyayensu ta hanyar siyo su a matsayin bayi. To shine illa ma malakat aymanukum, duk yana ɗaukar wannan. Sai aka ce Ibn Abbas radiyallahu an ya ce almusanat, shi a maganarsa sai yake cewa su ne kamammu daga cikin mata wanda suka zamto musulmai, hamma da wanda suke ahalil kitabi. Ya ce da za a iya kiransu da musanat ana, wanda sun zamto kamammu kenan masu aure. To sai aka ce kitaballahi alaikum, Allah maɗaukin sarki ya haramta a gare ku, kitaban minallahi alaikum kenan. Wannan wajabtawa ce daga Allah a gare ku cewa kada ku auri matan da suka zamto masu mazaji, sai dai wanda daman ku ta mallaka na bayi kenan. Da aka ce hurimat alaikum, a can ayoyin da muka karanta na baya, Allah ya haramta a gare ku ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum zuwa ƙarshe. Ma'ana Allah ya wajabta a gare ku kenan, ya zamto ya haramta a gare ku wajibi kada ku auri irin waɗancan mata wanda muka wuce. To shi yasa a can ma aka ce hurimat alaikum, ai kataballahu alaikum kenan, Allah ya wajabta a gare ku, ya haramta a gare ku waɗannan mata. An gane ko? Wasu malamai suka ce izzamu kitaballah, da aka ce kitaballahi alaikum kenan, ku lizamci littafin Allah, abin da yake cikin littafin Allah, duk abin da yake ciki ku dinga amfani da shi, kada ku saba masa. Aw alaikum kitaballah, ko kuma ana cewa ana umarta ku da littafin Allah, domin akwai hukunce-hukunce a cikinsa da kuma abubuwan da suka zo na shari'o'i na musulunci.
Za a ce akwai kaza, akwai kaza, abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne. To kitaballahi alaikum, ai alaikum bi kitabillahi, ma'ana ana umarta ku da ku riko da littafin Allah. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta abin da yake kuma bayan haka na daga cikin matan da suke ba waɗannan ɗin ba. Ya zo a cikin hadisi a wata ayar kai da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abin da ya yi muku hani a kansa ku hannu. An gane ko? Abin da manzo Allah ya zo da shi na addini shine daidai. Idan kuka bi wannan, wa in tudi'uhu tatadu ko wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kuka bi manzo Allah za ku shiri, domin ba abin da yake kan manzo Allah sai mai isar da saƙo mabayyani. Ya zo hadisi na malamai suke cewa a wancan hadisin da muka karanta jiya, bayan an yi magana akan hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum zuwa ƙarshe, mun karanta matan da aka haramta a aure su. To sai hadisin manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la yajma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Wannan wani ƙarin wasu mutanen matan ne da aka haramta, duk da jiya mun faɗe su. Kada mutum ya haɗa tsakanin mace da amma ɗinta. Mecece amma? ‘Yar uwar mai mahaifinta ko? ‘Yar uwar mahaifinta wacce za ta zamto wannan matar ‘yar uwar mahaifinta ko ƙanin ƙanwarsa ko yayarsa ko kuma kala ɗinta ta ɓangaren mahaifiya kenan, ƙanwar mahaifiya ko kuma yayan mahaifiya. To kada ka auro wannan mata ka auro ƙanwar babarta ko yayan babarta, ko kuma ka auro wannan mata ka auro ƙanwar babanta ko yayan babanta. Wannan shi ma ya zamto daga cikin wanda aka haramta kenan. Sannan wasu malaman suka ce wannan jam'i da aka ce haɗawa tsakanin mata guda biyu yana ɗaukar tsakanin mace da amma ɗinta da muka faɗa da kuma kala ɗinta, da yana shiga ƙarƙashin wannan aya ɗin, domin wannan Allah maɗaukin sarki ya haramta. Li'anna Allah ta'ala harama al-jam'a bainal ukhtayn wal jam'u bainal mar'ati wa ammatiha fi ma'ana al-jam'i bainal ukhtayn, yana ɗaukar wannan. Li'anna al-khalata fi ma'ana al-walida wal ammatu fi ma'ana al-walid kenan ko? Ita khala tana ɓangaren kamar ɓangaren mahaifinta kenan, mahaifiyarta kai. Alkhalatu bi manzilatil um ko haka manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan mahaifiya a matsayin mahaifiya take. Idan aka rasa mahaifiya to kanwan mahaifiya da yayan mahaifiya a matsayin mahaifiya take, ko da uwan a matsayin mahaifiya take. To don haka ba a haɗa mace kishi da wannan ƴan uwan mahaifiyar tata ko ƴan uwan mahaifinta. A fanara kalata abiha wa ammati abiha fatilkal manzila, duk abu guda ɗaya ne. Wani hadisin da ya zo, hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tunkahu al-mar'atu ala ammatiha wala al-ammatu ala binti akhiha wala al-mar'atu ala khalatiha wala al-khalatu ala binti ukhtiha wala tunkahu al-kubra ala as-sughra wala as-sughra ala al-kubra. Manzo Allah sallallahu yake cewa ba a auren mace a haɗa ta da amma ɗinta, mun yi magana amma ko ‘'yar uwar mahaifinta, sannan kuma ko kuma ammata ‘'yar uwar mahaifinta da kuma bintu uktiha, bintu akiha kai, ‘'yar ɗan uwanta, ko kuma mace a haɗa ta da kala ɗinta ‘'yar uwar mahaifiyarta, sannan kuma ‘'yar uwar mahaifiya ita ma kada a haɗa ta da ‘'yar ɗan uwanta kenan, bintu ukhtiha, ‘'yar uwarta, an gane ko, shi ma ba a hana. Sannan kuma ba a haɗa babba da ƙarama wajen auratayya, kama a ciya da ƙanwa kenan, shi ma ba a haɗawa. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafu, sai dai abin da ya wuce. Ibn Abbas yake cewa ya zo daga Annabi annahu kariha an yajma'a bainal ammati wal khalati wa bainal ammataini wal khalataini. Manzo Allah ya karhanta a haɗa mace tsakaninta da kala ɗinta, ko kuma a haɗa mace da amma ɗinta, ko dai ya zamto amma guda biyu, ammataini ko kalataini guda biyun ko.
An gane ko? To wannan shine ba a haɗawa. Duk wannan yana nuna cewa abinda Allah maɗaukin sarki ya haramta kenan. Sai aka juya kuma wal musanatu minan nisa'i, da kuma matan da suka zamto katangagu masu aure sun haramta a gare ku. Sai aka ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta a gare ku matan da suke koma bayan waɗancan ɗin gaba ɗaya. Ma wara'a zalikum su ne matan da suka zamto zawatul maharim kenan min aqbra'ikum, wanda sun zamto kun mallake su, za ku iya mallakar su ta hanyar auratayya ko ta hanyar siyowa, kamar yadda ne bayani a baya. Za ka ba da sadaki, an taftagu bi amwalikum kenan, ku nemo matan da dukiyarku, ka ce ga sadaki za ka auri wanci a baka. Wa wila lakum ma wara'a zalikum kenan, an taftagu bi amwalikum, ku nemo su da wannan dukiyar taku. Sai aka ce gaira musafihina musinina, gaira musafihin ko katangaggu kamammu wanda ba sa zina, gaira musafihin wanda ba sa zina. Asifah shine yin zina, wanda aka ciro shi daga safahil ma. In aka ma'ana aka zuba ruwa, aka fara ruwa da gudanar ruwa, sai a ce masa as-safahul ma shine an fara ruwa a wani waje ya tafi. To ba sa tafiyar da abin da yake na sha'awar su ta hanyar zina kenan. To su ne gaira musafihina, idan to musinina gaira musafihin. Wata aya can kuma baya da Allah madaukin sarki yake cewa an tabtagu bi amwalikum, Allah madaukin sarki ya halatta farjin mata ne da dukiya wacce za ku bayar ta hanyar sadaki, sai ya zamto wajibi ne sai an ba da shi. Idan ba a ba da shi ba, to wannan halaccin baya afkuwa, ba a samu wannan halaccin. Auren da za a yi shi babu sadaki, dole sai an ba da sadaki. Wannan shi yake halatta mutum kusanta wannan mata farjin nasu ke. Ko manzo Allah yake cewa ku ji tsoron Allah a ɓangaren mata, fa innakum akastumuhunna bi amanatillah wasahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Ko ku ji tsoron Allah a ɓangaren abin da ya shafi mata, domin me kun karɓo su da amana Allah ne, kuma an halatta muku farjin su da kalma Allah. Sai da aka ambaci Allah da shaidu da sadaki da komai, aka ɗaura aure wane da wanci, sai aka miƙa sadaki. To wannan aya tana nuna an taftagu bi amwalikum, yana nuna wajibcin ba da sadaki a lokacin aure. Ba a auren mace ba sadaki. Fa in dibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu, a ayar baya kenan can, idan ka ba mace sadaki daga baya sai ta zo ta baka kyautar wani abu daga cikin wannan sadakin, to ku ci wannan ba laifi. Fakulu hani'an mari'a, ko cikin jin daɗi ba zargi a kanku, dan sun ba ku dama haƙƙinsu ne suka yanki wani abu suka ba ku. An tabtago bi amwalikum, wasu malaman suka ce yana ba da halacci, wani aya tana halaccin ba da sadaki wanda ya zamto ƙaran ƙalilan au kasir, za ka ba da sadaki mai wanda yake kaɗan ko mai yawa, duk ya halatta. Saboda me? Ya zo cewa a cikin hadisin wancan baiwa Allah wanda mun karanta shi a kwanakin baya, da ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya ma'aikin Allah, ina da buƙatar ka wajen aure, ina so ka aure ni. Manzo Allah ya shiru bai ce mata komai ba. Saboda haka sai wani mutum daga cikin sahabbai na manzo Allah sai yake cewa to shi zai aure ta. To sai manzo Allah ta je ka kawo sadaki ko menene wanda zaka ba wannan matar sadaki a matsayin a halatta maka ita, a auren maka ita. Sai ya ce ba shi da kuma, ya je ya buga ya buga. Manzo Allah ya ce walau khataman min hadidin, ko ka je ka kawo ko da zoben ƙarfe ne. To shi yasa malamai suka kafa hujja da cewa a sadaki duk ƙarancin sa yana halatta, za a iya ba da duk ƙarancin sadaki. To saboda mai wannan hadisin da mala ce walau khataman min hadidin, ka je ka kawo zoben ƙarfe, ka kawo shi a matsayin abin da zaka bata sadaki, ya zamto akwai wani abu da aka bayar lokacin da za a auri mace kenan. Sannan wani hadisin mazala yake to anki hul ayama talasan ila mal alaiki kenan bainahum ya rasulullah, mal alaiki bainahum ya rasulullah. Manzo Allah ya ce ku auri wanda suke al'ayama, ko matan da suke zawarawa. Saboda haka sai aka ce to menene sadakin sa? Aka tambayi manzo Allah me ya kamata a ba su.
Sai manzo Allah yake cewa ma tarada alaihi al-ahluna walau qadiban min araki. Ko abinda ahalin wannan matan da kuma waliyan da sauransu da kowa da kowa, ɓangaren mazan da ɓangaren matan, abinda suka yarda shi zai zamto sadaki, ko da tsin amana abinda yake itacen dabino ne, itacen kai aswaki suka ɗauka suka bayar suka ce sadaki, sun yarda, to shikenan. To malamai, wasu malamai suna kafa hujja da mafi ƙarancin sadaki da wannan hadisan, cewa wancan walau khataman min hadidin, wannan kuma walau araki, walau alakin, ko da yake ce masa walau qadiban min araki, ko da itacen aswaki ne, in dai ahalin wannan auratai ɓangaren matar da ɓangaren mijin an yadda za a karɓa a matsayin sadaki, to wannan babu laifi. Saboda haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sadakin mata, sai ya ce shine abinda masalaha alaihi ahluhum, shine abinda suka yi istilahi iyalan wannan matar da kuma iyalan wannan mijin sun haɗa akan cewa kaza in an ba da sadaki a matsayin sadaki sun yarda da shi. To manzo Allah ya ce shikenan, wannan sadaki yayi. A rawaito hadisi daga Jabir daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna rajulan a'da imra'atan mil'a yadayhi ba'aman kanat bihi halala. Manzo Allah yake cewa da a ce mutum zai zo da cikin hannunsa na abinci ya ba mace a matsayin sadaki, to wannan za ta zama to halali a gare shi, tunda ya ɗauko wani abu ya bayar. To wannan dai yana nuna ƙarancin mai sadaki, duk ƙarancinsa yana halatta a auri mace. Sannan kuma ba haddi kamar yadda muka karanta a baya ko mafi yawancinsa, duk yawan sadakin da zaka bayar ba a hana ka, ko miliyoyi nawa zaka bayar ba za a hana ka ba akan dan ka ban kana da hali. Sannan kuma ba za a takura maka a ce sai ka ba da kaza ba in baka da hali, gwargwadon abin da aka yarda da shi, aka yarjejeniya tsakanin mijin da wannan matar, ko kuma a'a iyalan wannan matar da waliyanta da ɓangaren namijin da matar suka yarda cewa za a ba da sadaki kaza, mun yarda, to shikenan, in dai an ba da wani abu shikenan. Duba da waɗannan hujjoji da suka kawo waɗannan malamai. Sannan Shafi Allah ya masa rahama yake cewa kullu ma jaza an yakuna thamanan li shay'in aw jaza an yakuna ujratan jaza an yakuna sadaqan. An gane ku? Ma'ana yake cewa dukkan wani abu wanda ya zamto ya halatta zai zamto kuɗin wani abu ne, to ya halatta, ko kuma abin da ya zamto zai zamto a lada ne na wani abu da za a bayar, to wannan zai zamto sadaki. Duk abin da za a bayar a yi amfani da shi ya zamto kuɗi, Imamu Shafi'i yake cewa to wannan za a iya sadaki da shi. Sannan jumhurin ahli ma'abota ilimi da jama'a daga cikin wasu malamai na hadisi sun tafi akan cewa kulluhum ajazu sadaqa bi qalilil mali wa kathiri. Jumhurin malamai sun tafi akan cewa da kuma wasu malamai daga cikin malaman hadisi sun halatta ba da sadaki mafi karancinsa da mafi yawancinsa, duk ya halatta za a iya bayarwa. Sannan akwai zancen Abdullahi bin Wahab shi ma da sahibu Malik, shine Wahabu kai sahibin bin Malik, duk sun da kuma zaɓin shi Ibn al-Munzir da wani sama daga cikin malamai sun tafi akan wannan. Suka ce walau asdaqaha saudan halat bihi, ko da bulala ya ɗauka ya bata ya ce to ga sadaki a matsayin shine sadakin ki, ta yadda kowa ya yadda ta karɓa, to ta halatta a gare shi. Wa an ka ibnatahu min Abdullahi bin Wada'a bi dirhamain, ya aurar da yarsa ga Abdullahi dan Wada'a da dirhami guda biyu. Dirhami guda biyu ya bayar a matsayin sadakin yarsa, kuma ya halatta aka aurar masa wannan yarinya. Sannan Rabi'a yake cewa yajuzu nikahu bi dirhamin, yana halatta ma a yi aure da dirhami ko guda ɗaya ne, in ji Rabi'a. Duk wani yana da cikin maganar malamai. Da kuma Abu Zinad ya ce ma tara da bihi ahalun, abinda iyalan ɓangarorin kowanne suka yarda da shi a matsayin sadaki kawai shikenan a karɓa a matsayin sadaki, ba matsala. Sannan Malik, Imam Malik yake cewa la yakunu sadaqu aqalla min rubu'i dinar aw salasatu dirham kailan, shi magana sa kenan.
Shi kuma Imam Malik yake cewa baya zamtowa sadaki wanda za a karɓa sai ya zamto rubi'i na dinari aw salasatu rahim ko dirhami guda uku kailan wanda za a auna. To duk dai wannan abin da malamai suka tafi akan sa cewa ya zamto yarjejeniya ma tare da abin da aka samu yarjejeniya ɓangarorin, to shi ne yake zama sadaki. In aka ba wa mace ko wanda suke waliyanta sadaki kaza, suka yarda da cewa wannan a matsayin sadakinta shikenan. Shi yasa Allah ya ce fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida. Abinda kuka istimta'i da shi, kuka ji daɗi da shi wannan matan naku, to ku ba su ladaddakin su na farilla. Istimta shine a talazzus kenan ko jin daɗi da wannan matan. Da aka ce fa'atuhunna, da aka ce fa'atuhunna ujurahunna farida, ku ba su ladan su na farilla, shine me wannan me yake da suna sadaki, sadakin da za a ba su, to shine ujurahunna da aka yi magana a nan. Abin da yasa aka kirawo shi da lada, domin dukkan wani abu da za a ji daɗi da shi, to ana kuma ana iya kiransa cewa wannan ajar kenan. Abin da za ka iya jin daɗi ka bayar, to wannan sai ya zama to kamar lada ka bayar ko wani haƙƙi wanda yake ya kamata ka ba da shi. Shi yasa aka kirawo da sadaki a nan da ujur ko ajar, aka kira shi da lada. Sannan suka ce wannan kuma dalili ne da yake nuna cewa shi wannan sadaki shi yake muƙabala ta albugut da ake magana. Dole sai an ba da sadaki za a kusanci mace kenan. Idan babu sadaki ba za a kusanci ta. To shine fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su wannan abin da yake na sadakin nasu. Idan kun yi jima'i da su ko guda ɗaya ko so ɗaya ne, to ya wajaba wannan matar ta cinye sadaki baki ɗayansa a wannan lokaci. Sadakin da aka bata ko so ɗaya mutum ya kusanci mace, to ta cinye sadaki baki ɗaya. In ma ba a bata sadakin ba, to za a bata sadakin da yake wacce take kwatankwacinta a daraja da kwatankwacin wannan matar yanda ake ba su sadaki sa'anninta da darajojinta da matsayinta. To sai a ce ‘yar gidan su wance ce kowa ne irinsu ana ba su sadaki kaza, to sai a fallanta masa kaza. In kuma ‘yar gidan ƙasa ƙasa ce, to su ma an san dai abin da ake ba su ko, sai a kwatanta ta da matan da suke na matsayinta, wanda suke matsayinta na wannan lokacin, to sai a bata sadakinta na wannan lokaci. Fankihuhunna bi izin ahlinna. Kafin wannan ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah da yake cewa ayyu mamra'atin nakahat bi ghairi izni waliha fa nikahuha batilun fa in dukila biha falaha maharu misliha bimastuhilla min farjiha. Manzo Allah ce duk matar da aka aurar da ita ba tare da izinin waliyinta ba, to wannan auren nata lalatacce ne, bai yi ba, auren bai yi ba. Ko da an tare da ita, to tana da sadaki na kwatankwacin wannan mata irinta, saboda abin da aka halatta na farjinta. Duk da kaga auren bai yi ba ya lalace, to amma ta cinye sadaki saboda kusantar da aka yi mata. An gane ko? Duk da an ce duk matar da ta je ta aurar da kanta, ta sa wani ya ɗaura mata aure ba da izinin waliyanta ba, to wannan auren lalatacce ne. Kuma aka tare da ita, mijin ya kusance ta, to a wannan lokaci ta cinye sadakin duk da auren ya lalace. Ba za a ce za a dawo da sadakin a karɓe shi ba dalilin wannan. Ibnu Waizmandat yake cewa Allah madaukakin sarki yake cewa fanki huhunna bi izni ahlihinna, yake cewa wa huwa ma'lumu anna nikaha bi izni al-ahlina huwa nikahu shar'i bi waliyin wa shahidaini. Yake cewa abin da aka ce shi Ibnu Kuwaizmandat yake cewa faɗin Allah da yake cewa fanki hunna bi izni ahlihinna, ya ce abin da za a aka sani wanda yake sananne, aure wanda ya zamto da izinin ahalin wannan matar shine aure fa na shari'a, shi ake ɗauka a matsayin auren shari'a wanda za a samu waliyi a ciki da shaida guda biyu mafi karanci, shaida mutane guda biyu. Amma wani kahul mut'a laysa kazalik. Ibnu Kuwaiz Mandat yake cewa amma auren mut'a ba haka yake ba, ba zai shiga cikin auren mut'a ba. Aure na shari'a yake magana wanda ya halatta wannan matar. Sannan jumhurin malamai suka ce ba wannan aya Ba ta nufin auren mutu'a wanda ya zamto a sadrul Islam, lokacin farkon musulunci da aka halatta sahabbai a wannan lokaci, wanda za mu karanta hadisin idan lokaci ya babu dama na wannan mutu'a da aka halatta ta, dalilin da yasa kuma aka halatta a farkon musulunci, daga baya kuma aka sauke ya zamto haramu. To wasu suna kafa hujja fa mastamta'atun bihi minhunna, abin da kuka yi mutu'a da su mata, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su. To kaga malamai suka ce jumhurin malamai wannan aya ba tana halatta yin mutu'a ba ne, mutu'a haramun ce. Manzo Allah ya haramta mutu'a ko wa a lokacin da daga baya da an halatta ta, kuma ga dalilin da yasa aka halatta. Hadisi ya zo baya kafin wannan da aka ce Allah maɗaukin sarki ya faɗa a wata ayar da yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Su fa mu'mine su ne wanda suke kare farjuttukan su, sai dai ga matekunsu, iya matan su kawai suke takaita, ko kuma abin da daman su ya mallaka na bayi. To ba abin zargi ba ne akan wannan dan sun yi haka, ba za a zarge su ba. Manzon Allah ya hana auren mutu'a saboda me? Wa inna ma kanat liman lam yajid, falamma nazala nikahu wa talaqu wal idda wal miras bayna az-zawj wal mar'ati nusikhat. A wannan lokaci an halatta mutu'a ne a wannan lokaci, lokacin da aka shiga tsanani, sabo suka shiga buƙatar wani aure, wanda ba su da aure, ba su da damar a wannan aure a wannan lokaci. To amma daga baya lokacin da saki ya sauka da idda da gado tsakanin mata da mace da namiji, to sai aka goge. Saboda me? Hadisin ya zo, hadisi ne wanda ya zamto a hadisi sahihi, hadisin Muslim, hadisin Abdullahi yake cewa mun kasance muna yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ba mu da mata. To a wannan lokaci sai muka ce, shin me yasa ba za mu fuɗiye kanmu ba saboda gudun barna kan mu faɗa cikin halaka da zina, mu je mu fiɗiya mu fuɗiye kanmu. Saboda haka sai aka hana su yin hakan. Saboda haka sai manzo Allah ya musu sauƙi a wannan lokaci su auri wasu mata da kaya, bi saubin kenan ko an nanki hal mar'ata bi saubi ila ajalin ki, mu auri mata da wani abu dan abu kaya da za mu ba su zuwa lokaci kaza, gudun fadawa wancan matsala din. Kuma saboda me? Ga dalilin da ya taso, ana yaki, an tafi yaki ba mata. Sai suka ce manzo Allah sai halatta musu a wannan lokaci idza wannan ajal. Daga baya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka haramta wannan auren mutu'a lokacin Khaibar ko aka zo aka haramta wannan mutu'a har zuwa tashin alkiyama. Sannan a ya zo cewa wa innamal mut'atu an yaqulaha atazawwajuki yawman wa ma ashba zalika ala annahu la iddata alayki wala mirasa bainana wala talaqa wala shahida wala shahidun yashhadu ala zalik wa huwa zina bi ainihi kina wa lam yabih qattun fil islam. Abin da yake mut'a, kaga waccan mut'a wacce take ta asalin musulunci, ai akwai sadaki ko za a ce su ba su wani abu kamar riga ko kaya zuwa lokaci kaza, kuma ana yin shaida. To amma mutu'ar da ake fakewa da ita ta yanzu, ta zamani, ta shigantaka da ake yanzu, shine aka malamai suka ce shine mutum ya ce zai auri mace kwana ɗaya, ko zai aure ta kwana ɗaya ko makamancin wannan, ko kwana ɗaya ko biyu ko wata ɗaya ko sati ɗaya ko kaza. An kawo ila ajali shine kawai mutu'a, auren da za a sa ajali kawai, ko ya kai shekara ɗaya ko biyu, in dai an sa ajali nan da lokaci kaza za rabu da ke, to na sunansa mutu'a. Musulunci ya haramta wannan. Wanda za a ce ba za ki idda ba, idda a gare ki ba, gado tsakaninmu ba, saki a tsakaninmu, babu wani wanda zai shaida a tsakaninmu. To wannan ita ce fa zina, asalin zina. Zina ne wannan, bai halatta ba. Musulunci bai taɓa halatta irin wannan ba, ko da mutar da aka yi waccan ba irin wannan ɗin ba ce. An gane ko? To wannan shine famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Ujurahunna farida wanda ya zamto sadaki wanda yake sananne wanda za ku ba su. A fa'atuhunna ujurahunna farida, sai aka ce musina gaira musafihin, wanda suka zamto kamammu ne wannan matan, gaira musafihina ba mazinata ba. Duba da lokaci to, amma akwai bako da muka yi, babban bako da ya zo daga wajen Northwest, Malam Muhammad Harun, Muna masa maraba da zuwa da kuma fatan ya zo lafiya. Muna masa addu'a ta gari da ya kawo mana ziyara cikin wannan majalisi na mai albarka, wanda ya zama malami ne ɓangaren Arabiya. Sibo yake yana alfahari da su malaman Arabiya kenan, ko kullum hidiman da suke kenan suna karanta da mutane harshen Larabci. To yana daga cikin abokan gwagwarmaya wanda ana karantarwa koyaushe, musamman ɓangaren abin da ya shafi Arabiya, wanda shine ginshikin ilimi gaba ɗaya. Dukkan wani ilimi na addini yana buƙatar Arabiya. Dole sai ka fahimci Arabiya za ka fahimci dukkan ilimin ɓangaren Ƙur'ani, hadisi, waye, tafsiri da sauransu. Tana taimaka. To wannan babbar hidima ce, dole a girmama su. Malamai ne masu mahimmanci, suna ba da gudunmawa ɓangaren abin da ya shafi Arabiya, kullum dare da rana suna karantar da al'umma. Muna masa barka da zuwa, kuma zan buƙata daga gare shi mu ba shi wasu 'yan mintuna, minti 10, domin ya tunatar da mu, sannan ya sa mana albarka a cikin wannan majalisi namu da ya zo, kuma ya mana fatan alkhairi da kuma mu ji wata nasiha da zai mana ko wani jan hankali da zai mana a wannan majalisi. Muna fata fal ya tafaddal mashkuran fadilata shek. To na bismillah. Ko ba zai ji ba ne?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina da farin ciki sosai na samu kaina a irin wannan wuri, wurin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wanda Imam Shafi'i na cewa kullu ulumi suwal Qur'ani mashghalatun, sai ce illa alkitabu wa illa alfiqhu fi din, al-ilmu ma qala fihi haddathana wa ma suwaka waswas ash-shayatin. Imam Shafi'i ya ce duk ilimi da za a yi a duniya inda ba Qur'ani ba ne ba, ba za shi Alqur'ani, inda ba Qur'ani za a koyar ba ko hadisi ne, to wannan wani abu ne na ɓata lokaci. Ya ce mafi alkhairin ilimi a ce ko Allah ya ce ko a ce annabi ya ce. Alhamdulillah, ga shi a wannan wata mai albarka, wata na Alkur'ani, kuma malai yake ƙoƙari ya fassara mana ayoyin Alkur'ani da fahimtar malamai da kuma yanda ya kamata mu ɗauka sosai. To ni ma ɗalibi ne sosai, kuma almajirin malami. Kai abin da nake son ja hankalinmu da shi akai shine guda ɗaya. Duk wannan ayoyin da ake karantawa da hadisai da fakardun malamai, ba wai ana gaya mana ba ne don mu ji yanda abin ya faru, wasu sun yi kaza. Mu ji cewa abin da malamai suke cewa shi abin ya sauka da suna, amma al-i'tibar, la'akari, mu ji kawai uwa da mu ake magana da sauransu da wai ba wai kan cewa misali cewa a abin ya faru an babu akan wani al'umma ta faru kaza ba ko a'a. Dama shi malamai suke cewa a cikin Alkur'ani ya rabu gida gida, da cikin sa akwai kissoshi da umari da nahayi. Da su ne kissoshin suka ce wani madubi ne da yake haskaka abin da ya faru al'ummar baya. Kaga wata al'umma wani abu ta yi wanda ta dace, sai mu ɗauki wannan abu ma mu yi don mu samu wannan dacewa. Wani abu wata al'umma ta yi wanda ta samu taɓewa, ta yi asara, kuma mene da sai zama to izina a gare mu, mu kauce wannan abin da sauransu da wai. Wannan shi ne babban amfanin irin karatu, musamman irin karatun addini da ire-iren su. Da fatan cewa ba wai sauraro za mu yi kawai mu ji an yi abin da ya a mu yi ƙoƙari ko yaya mu ɗabbaƙa akan abin da sauransu da waye. Tatbiki akan abinmu shine babban samun nasara a raye da mu da sauransu. Ba wai saboda duk abin da ka koya ba a aiki da shi ba, kaga zai zama to hujja akan mutum ba hujja akan sa ba. Muna fatan Ubangiji malam Allah ya ƙara masa basira, Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, mu kuma da muke saurare da kusa da kuma ta nesa da ma saurare, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke saurare. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da wannan hidima da ake a wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara fatayi wanda suke ba da gudunmawa a cikin wannan, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Barakallahu fi. Muna godiya ƙwarai ga Malam Muhammad Harun wanda ya kawo mana ziyara. Dama ya daɗe yana cewa zai zo, to Allah bai sa ya zo ɗin ba sai yanzu. To muna masa fatan alkhairi da kuma addu'a ta gari da kuma fata na gari a gare shi akan wannan babbar ziyara da ya kawo mana, duk da suna tare da mu ire-irensu da yawa, ko sun zo nan ko ba su zo nan ba suna tare da mu tunda suna sauraron karatuka. To haka dai abin yake.
Duk da za a iya samun kurakurai, to amma haka dai abin yake, da abin da aka samu na kuskure za a iya tunar da mutum. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Su dama wanda suke masu tsoron Allah kullum idan wani abu ya same su suka dan zille, shedan ya dan taba su, suka kauce daga hanya, to sai aka tunatar da su, sai su sauri su dawo kan daidai, cewa fa kun yi kuskure a waje kaza. Aka tunatar da mutum, to ya ƙoƙari ya gyara wannan. To kullum gaskiya ake nema, kullum mutum yana karatu, yana karatu, yana gane kuskurensa. To shi yasa abin da ake tunatar da mutane kenan, kullum a dinga lizimta majalisai na ilimi inda ake karantar da ilimi, mu ringa ƙoƙari muna zuwa. To amma da yawa al'ummar mu a yanzu muna da buƙatar ilimin, amma ba za mu je ba. Ga inda ake karatun ilimi ba za mu je ba, sai dai wajen da yake na shedanci, abin da ya shafi duniya, da za a ce ko ana za a samu kuɗi a wajen, ko kuma a'a sheda harkar shedan ce, kiɗe-kiɗe ko ƙwallo ko makamancin wannan, mutane sun fi ba da amanna a wannan waje. Alhalin ga abin da zai zama to ya amfane ka a rayuwarka ta duniya da lahira. Za ka gyara addininka da rayuwarka ta mai hanyar bibiyar ma'abota ilimi. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Ma'ana ku tambayi ma'abota ilimi wanda ba ku sani, wanda idan ba ku san wani abu ba, idan ba ku san wani hukunci ba, za su sanar da ku akan hukunci kaza. To a wannan alkhairi ne mutum ya tsinci kansa cikin wanda suke bibiyar ilimi, musamman na addini. To da yawa ire-iren su suna tare da mu a wajaje masu nisa ma, suna saurara karatunmu, suna fata na gari, kuma wasu suna ta tamanna, suna ta tamanni cewa ina ma a ce da suna kusa ake wannan karatu da su. To ina ga kai kuma wanda kake a kusa, ana ya ƙofar gidanku ko a gidanka baka zama, wani a wata ƙasa yake fata, wani a wata jiha yake fata, ina ma akwai wanda ya ce ina ma akwai wata jiha da yake ya ce ina ma a ce yana kusa da wajen karatun da ake, kullum da ya zo an yi a gabansa. To kaga wannan ya kamata mu yi amfani da damammakin mu, irin wannan dama da ake samu a yi amfani da ita, wata ran za a rasa ta. Kuma yana iya canjawa na rayuwa. Idan ba rayuwa akwai mutuwa ko, sannan kuma akwai mai canja wajen zama na rayuwa. Da yawa akwai wanda da muna mu'amala da su sun tashi daga unguwar, sun kuma wasu unguwanni, sun mana nisa, yanzu mu'amala ta yi nisa, sai dai kaɗan kaɗan. To shi yasa ake ƙoƙarin a ribaci aikin alkhairai da kuma me duk inda ake majalisi na ilimi a yi ƙoƙari a dinga zuwa ana karatun addini, yana da muhimmanci. Domin wanda shine za mu gane kurakuranmu da muka daɗe muna yi, wanda sahabbai radiyallahu anhum idan muka duba tarihi lokacin da musulunci ya zo, da yawa daga cikinsu wasu sun haura shekara 50, wasu sama da haka, amma suka zo suka rungumi musulunci da komawa wajen koyon musulunci din, wasu sun yi 70, wasu sama da haka, suka zo suka koyi musuluncin, suka yi mana dakonsa, suka kawo mana ha'i zuwa yanzu muke amfani da shi. Ba su yi girman kai ba, ba su ce lokaci ya ƙure musu ba, da shekarunsu da komai suka kama karatu da riƙo da addinin musulunci, suka yi kyakkyawan ƙarshe, suka ba da tarihi, ma'ana ake ambatansu da tarihi mai kyau saboda aikin da suka yi nagari. To da haka koyaushe muna jan hankalin mutane kada a yanke ƙauna duk wani hali da mutum yake ciki, ko da baka yi karatu a baya ba, kakka yanke ƙauna, za ka iya yanzu kaɗan kaɗan, a hankali a hankali, ya fi a ce ba ka yi. Malam Muhammad ga shi na shi wannan wanda ya zo yanzu ya sani akwai makarantar da muke karantarwa ta mata, matan aure, wanda mata ne manya masu shekaru, iyaye wanda sun yi shekaru sun daɗe. Da yawa daga cikinsu akwai wanda da sun zo ba su iya baƙi ba kwata-kwata, ba su sanya za su yi karatu ba, suka zo aka karantar da su yadda za su karanta baƙin, yadda za su haɗa baƙin, har suka iya karanta Ƙur'ani, suka yi sauka, suka san wasu littafai da yawa kuma na addini. Wannan abin alfahari ne, shi ya sani shi Malam Muhammad kullum abin da ake yi kenan. To ana samu da yawa akwai matan da suke ƙoƙarin mai koyan addini, suna da ƙoƙari galibinsu. Mazan ma ana samun masu ƙoƙari, to amma ana samun kuma wanda suke masu kasala, ba sa ba da hankalinsu wajen karatu. Sai mutum ya ga cewa fa musamman matasa 'yan suwaga ko da mutum ya ga ya gama, yana sakandare yana shiga senior, yana gama sakandare fa shi gani yake fa ba cinyewa ba ne ya ɗau jakar islamiyya ya tafi islamiyya, yana ganin wannan ai ba cinyewa. Ko wanda ya rataya ya tafi jami'a, ko ya rataya jaka ya tafi jami'a ko higher institution, wannan ai cinyewa kenan. Ina da lecture 8 to 10 ko abin alfahari yake faɗa.
Ina da lakta lokaci kaza, ba zai ce ina da karatun soro lokaci kaza ba, ko zan je in ɗan majalisi karatu a wajen malami kaza ƙarfe 10 zuwa 11 ko ƙarfe 9 zuwa 10. Ya kamata mu gyara al'umman. Muna cikin kurakurai da yawa a cikin abubuwanmu da yawa, wanda mu muna mu'amala da mutane da yawa daga ƙasashe da wajaje da yawa. Za a gansu muna mu'amala da su a waya ko a makamancin wani, muna tattauna da su. Wani in ya turo maka wata tambaya sai ka yi mamaki a yanda shekarunsa suke a ci bai san wannan abun ba, saboda me ba a yi abun a baya ba. To amma alkhairi ne ma mutum ma abun ya dame shi har ya tambaya, duk da shekarun da yake ciki, so yake ya sani kullum. To mu gyara halayenmu, mu riƙe ilimi, mu riƙe ilimi yana da muhimmanci. Ilimi haske ne, shi yake haska mutum rayuwarsa ta duniya da lahira. Kuma duk wanda yake tafiya akan ilimi, to za ga rayuwarsa tana zamtowa cikin haske, ba damuwa, ba tashin hankali, ba takura a kansa, saboda wannan ilimin shi yake control ɗinsa. Hatta wajen aure manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ma'abocin addini ya zo muku da ɗabi'u masu kyau, ku aura masa ƴarku. Saboda me? Wannan addini shi zai control ɗin yi wa wannan yarinya adalci. Idan yana son ta zai mata adalci, zai mata ɗabi'u masu kyau. Idan ma ya daina son ta daga baya, to zai mata adalci dalilin wannan ilimin nasa. Ana iya zamtuwa yanayi yana canjawa, abin da kake so ya koma ƙiyayya a gare ka, saboda me? Wala Allah wani abu na da ya zamto ake maka na ɗabi'u da halaye, zuciya ta ɗabi'unta akan wanda yake kyautata masa tana son shi, wanda yake munana mata duk kyautatawar da ake masa ko ake wannan abu, in dai kana munanawa to za ta zamto kana ƙiyayya ga wannan abu. To haka shi yasa wanda yake da addini zai zamto insha Allah wannan addinin zai control a gare shi a kowane ɓangarori. Yana da kyau mu dinga saka masu addini a gaba, masu ilimin addini ya zamto su ne a farko, kowane ɓangare kuma za a sa su, za a iya sa su. Ga ilimin addini ga na boko, masha Allah, abin da ake buƙata kenan. Nurun ala nur kenan, haske kan haske kenan, ga hasken wannan ga hasken wannan. Kuma addinin musulunci shi yake tsaftace maka dukkan wasu ilimin muka da zaka yi din, ko na boko idan zaka inda addini to sai ga yana haska maka cewa fa nan fa sun yi kuskure kaza, sun zille ɓangaren boko. Amma idan ya zamto ka ta'alliki ga boko zalla kawai, to su ne irin su haka ake samun mustashriquna ko da kuma wanda za su zamto masu me a sun zo sun zalle dalilin boko sun bar addini, sun ce addini ma ba dole ba ne, ganin dama ne. Mutum yana da freedom ko yayi ibada ko yayi addini ko kai yayi, duk ɗaya ne su a wajensu. Saboda mai zurfin da suka yi a cikin boko, ba su yi zurfi a cikin addini ba, su karanta addini ba ko ya yake. To ya zamto muna karatun addini ko yaushe, kada mu ya da shi. Irin waɗannan malamai ire-iren su mu dinga bibiyar su, mu karanci larabci da ɓangaren abin da ya shafi addini, Qur'ani, hadisi, fiqhu da sauransu. Su za su haska mana addini, mu gyara addinin mu insha Allah. Kullum abin da nake karantar da mutane, nake gaya mutane, akwai wanda cikin ɗalibai da suke zuwa karatu, akwai wanda za su, akwai wanda ake ce musu Qur'ani ko wanda su Qur'ani suke karanta zalla, har su suna zuwa karatu wajena. Na interview da ɗaya daga cikin suka nace me yasa kuke zuwa waje karatu wajena duk da kuma ga yanayin da kuke ciki? Yace su ai abin da ake karantar da su shi ake karantar da su. Wani like zan ba ku na karantarwa, in za ka karantar da ɗalibi, karantar da shi ilimi. Wannan ilimin shi zai haska masa ga abin da yake daidai yau da kullum, yau da kullum. Kai ƙoƙarin ka ce kullum sai ka dora shi kan aqidarka, ka ba shi ilimi. In larabci yake, ka ba shi larabcin, ka ba shi larabcin ya kware, zai fara shiga kuma cikin littafan addini dalilin kwarewarsa ta larabci. Muna larabci da su waɗannan ɗin, luga muke yi da su. To amma a wannan luga ɗin yau da kullum, yau da kullum, har za su gane, za su fara shiga kuma karatun hadisi da waye da sauransu, sai su fahimci addini da kansu. To yana da kyau a karantar da mutane addini. Littafi kaza a karanta musu, a karanta musu littafi kaza, a karanta musu littafi daga farkonsa zuwa ƙarshensa. A yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. To da kansu wannan ilimin zai ta gyara musu halayensu, ba su sani ba ma. A hankali a hankali ilimin yana gyara ɗabi'unsu, sai a waye gari sun koma cikin ilimin gaba ɗaya, ɗabi'unsu ya koma na masu ilimi. To wannan shine yadda ake karantar da ilimi. Kada ka ce dole kai kullum sai ka ɗora mutum akan aƙidarka ko akan wata fahimta. A'a, a bashi ilimi.
A bashi ilimi, wannan shi zai bashi hanya ta daidai ya zaɓi abin da yake na daidai. An gane ko? Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Malam Muhammad da ya kawo mana ziyara, muna masa fata na gari da fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya. Da dukkan wanda suka kawo mana ziyara da wanda ma za su zo nan gaba, muna musu fata na gari, da ma wanda ba su zo ba suke mana fata na gari a nesa da kusa, muna musu addu'a ta gari, Allah ya saka musu da alkhairi. Da duk kuma dukkan wanda suke ba mu gudunmawa wajen gabatar da wannan karatu, daga masu ɗaukar bidiyo da sauransu, dukkan muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya musu sakayya da aljanna baki ɗayan mu, Allah ya sa mu kuma aljanna ce, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.